Masu kidnapping ɗin nan kawai su kama mutane su kai su daji. Jiya nake ganin wani ana interview da shi, kai mutum nawa ka taɓa kama, mutum kamar nawa? Ya ce kai, ya kama dai akalla dai sun kai 50. Ka taɓa kashe? Ya ce ya kakkashe, ya kashe dai akalla ya fi sau 10. Mutum ka ga yana bayani hankalinsa a kwance. To akan me ka kashe su? Ce eh to akasi ake samu. Kaga bai sani ba kenan. Akan me kake kashe? Ya ce to wani lokaci idan wani nasu ya mana rashin kunya sai mu je mu kashe mutum. Ka kama mutum, ka sa ya kira wakilinsa, ya kira wakilinsa, wai sai ka ce wa wakilin ya maka gatsali, sai ka je sai ka kashe shi. Kaga ba wata hujja. To wannan duk suna cikin fitintunun ƙarshen zamani. Alfasikanci ya yawaita, kisan kai ya zama abin da za a kashe mutum ba komai ba ne, yanzu nan kawai a kashe shi. Wannan duk alamu ne na tashin alkiyama. Ka duba yanzu kwana biyun nan fasikancin da yake yawo, wani a dokar daji cikin masu satar mutane, gashi akan mace yana zina da ita, kuma suna bidiyo, duniya tana gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wasu abubuwan da ake gani, mutuwa ta fi su sauƙi. Wallahi azimi, wasu abubuwan da muke gani a midiya, ka mutu a ce kana ƙarƙashin ƙasa, wallahi azim ya fi sauƙi akan a ce kana raye kana kallon irin wannan takaicin da irin wannan bakin ciki. Kuma waɗannan mutanen fa ba a tahta sara suke ba, a wannan dai Najeriya da muke ciki. Amma ana wata rayuwa kamar ba hukuma. Inda wani ne ya bayyana ya zagi hukuma ko ya zagi wani shugaba, da duk inda yake an gano shi, an ɗauko shi. Kaga ɗan ta'adda yana live live, duniya tana kallon sa ba, ga waya ana buga mar, yana ɗagawa, yana bayani. Gobe ma ya dawo ya jibi ma, kaga ka ya fi wata 6 ko shekara yana live, ya faɗi abin da yake so, ɗan ta'adda ba, amma wai ba a san inda yake ba, ba a kamo shi ba. Idan wani kuma ya faɗi wani abu, yanzu wani wai da aka ce yayi yana amfani da IA yana ƙirƙirar muryar shugaban ƙasa, yanzu har an kama shi, har an kama shi. Kaga wannan yake nuna sun san kowa kenan, sun san inda kowa yake. Waɗannan 'yan ta'addan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su gagare su ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sun san inda suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za su iya hukunta su, za su iya ɗaukan mataki. Amma da yake talaka suke taɓawa, su abun ba su yake shafa ba. Yanzu wannan da aka nuno shi yana zina, ko shekaran jiya ko jiya ne aka saki bidiyon, inda 'yar wani a cikinsu ake wa haka, ko uwar wani a cikinsu ake wa haka, ko yar wani ake wa haka a cikinsu, ko ƙanwar wani, ko matar wani, dole hankalinsa zai tashi, kuma dole zai ɗau mataki. Amma tun da wannan duk abin da ake yi a talakawa ake yi, waɗanda ba kowan kowa ba, su kuma ba su yadda akwai hisabi ba, ba su yadda akwai yawma yaqumun nasu lirabbil alamin ba. Saboda haka babu abin da ya dame su, babu abin da ya sha musu kai. To mu addu'ar, wannan addu'a tana da muhimmanci, kuma addu'a ce wanda wannan addu'ar abu uku ta kunsa a cikinta. Kuma wannan addu'a ba abin da ya rage mana sai mu ta yin ta. La namliku illa du'a, ba abin da muka mallaka sai addu'a. Mu ba yan ta'adda ba ne, haka ba mu cewa a ɗau makami a tada zaune tsaye a hargitsa ƙasar, mu ba mu cewa haka. Amma kuma za mu yi addu'a. Addu'ar ita ce: ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, duk wanda ya kai ya yi zaɓe, shekarunsa sun kai na ya yanki katin zaɓe, amma ya ƙi ya yanki katin zaɓe, duk wanda shekarunta ya kai ta yanki katin zaɓe, ta zauna ta yi ƙememe ta ƙi ta yanki katin zaɓe, Allah, mace ne ko namiji, in dai ɗan Najeriya ne, Allah ka wadaransa, Allah ka wadaransa. Muna da makamin da ya wuce katin zaɓe ne? Wanda kuma yana da katin zaɓen ko tana da katin zaɓen, lokacin zaɓe ya yi, amma ya ɗauka wayewa ne, birnanci ne, isa ne, ci gaba ne, ka zauna ka ƙi zuwa ka je ka dangwala ƙuri'a, alhalin yana da, tana da katin zaɓen. Kusa akwai wa'annan shashashu Wai suke ɗauka wai kamar wata wayewa ne ma, har ka ji mutum yana baka misali, yanzu ka taɓa ganin wane yana zaɓe? Kaga wane ya je zaɓe? Kaga ɗan wane? Sai ya dinga kiran wasu mutane. To kai ina ruwanka da wayannan? Me haɗa ka da su? Sai ya kira ɗan wani gwamna ko ɗan wani sanata ko ya ce ma wasu wane ko ɗan wani minista, a ina suke zaɓe? Wai wannan shi shine hujjarsa, saboda wawa ne shi, bai da hankali. To ya ka koma inda suke rayuwa, kai ma ka duka rayuwa ai. To duk wanda yake da katin zaɓe ya zauna ya ɗauka wani wayewa ne ko ta burgewa ce ya ƙi yin zaɓe, Allah ka wadaransa, Allah ka mana maganinsa. Wanda kuma ya je, to wannan kuma ita ce ashaddu, wannan addu'a kuma ita ce tafi zafi. Wanda kuma ya je zai kaɗa ƙuri'a, ya je zai dangwala ƙuri'a, ya san ga wanda ya fi dacewa, ga wanda ya fi cancanta, ga wanda ya fi kamata a zaɓa, tsakanin wane da wane, wane zai fi kwatantawa, amma saboda wani muradinsa ko saboda wata son zuciyarsa ko wani abu da aka bashi ko wani interest ɗinsa ko wani dalilinsa na son zuciya, ga wanda shi ya fi kamata ya dangwalawa, in ma bai sani ba ya tambaya, sai ya dangwalawa wani wanda ya san bai cancanta ba bisa son zuciya, Allah ka tsine masa albarka. Wanda duk ya ci karo da wannan saƙon bai ce amin ba, shi ma Allah ka tsine masa albarka. Wanda duk ya ci karo da wannan saƙon bai tura shi 'yan Najeriya su gan shi su wa'azantu ba, shi ma Allah ka tsine masa albarka. Wallahi wannan addu'a ita ce ta rage mana, domin wa'annan mutanen duka, tun daga kan Tinubu har zuwa kan kansila, ba wanda ya naɗa kansa, dukkansu talakawa ne suka naɗa su. Kuma yau suka wayi gari suke gana wa talakawa wannan ukuba, hatta kai yanzu a ce wai mace a Najeriya ana jima'i da ita, ɗan ta'adda kuma yana bidiyo yana nuna wa duniya tana kallon sa. Na rantse da Allah da ya tsaye da sama ba gwafa, duk duniya ba inda ake haka sai Najeriya. Duk duniya ba inda ake haka sai Najeriya. Ina rantse muku da Allah, a Chadi ba ɗan ta'addan da ya isa haka, a Niger ba wanda ya isa haka, balle kuma a su Ghana. Billahi lazi, duk duniya a Najeriya kaɗai ake yin wannan. Kuma ba su rasa yadda za su yi da wa'annan 'yan ta'addar ba, da gangan aka bar su saboda mu talakawa suke wulakantawa. To duk wanda yake da yadda zai yi, yake da matakin da zai ɗauka, ya zauna ya zuba wannan tsiyar ido, Allah muna roƙonka ka haramta masa jin daɗin duniya da lahira. Allah ka daidaita shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah duk abin da yake takama da shi kai ka bashi, Allah ka kwaci. Yanda ya sa wa talakawa baƙin ciki a cikin zukatansu, Allah ka sa mai baƙin cikin duniya da na lahira. Wannan ita ce addu'ar. Ko ba za mu daina wannan addu'ar ba. Ba mu da wani abu da muka mallaka sai kuri'unmu. Kuri'unmu su muka mallaka, da su muka naɗa su, kuma da su za mu sauke su. Kuma zaɓen 2027 do or die ne. Wanda duk bai sani ba ma ya sani. Na rantse da Allah, duk wanda yake tsammanin naɗa shi za a yi, ƙarya yake, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Duk wanda ka gan shi akan wata kujera, wallahi sai dai mu talakawa mu ɗora ka bisa cancantar ka. Amma wanda yake cewa wai kwata za su yi, kamar yadda wasu suke faɗa a midiya, lokaci alkali, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ta ji kunya. Mu da su ga fili ga mai doki. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dai a wannan Najeriya ba. Mu talakawa za mu nuna musu power mu, za mu nuna musu power talaka. Me sunan talaka da Turanci, Malam Ibrahim? Eh, poor man ko? Poor man ko? To we will show them the power of poor man. Za mu nuna musu ƙarfin ikon talaka da izinin Allah. Za mu nuna musu talaka shi yake naɗa su, kuma idan ba su masa daidai ba zai sauke su. Na rantse da Allah, wai mun san baka ci ba, ba mu muka dangwala ma kuri'a ba, ka je ka haɗa kai da wasu tsinannun ma'aikatan INEC, la'anannu, fasikai, fajirai, waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka, ka ba da kuɗi a je a dukunkuno ka, a dawo mana da kai a matsayin kai ne muka zaɓa, bayan mun san ba mu zaɓe ka ba. Wannan ƙaryar su ta sha ƙarya. Billahi lazi ƙarya suke yi. Ina tabbatar muku, wannan azabar da muke sha a Najeriya, muna shan mai 1,400, 1,400, 1,400, an riga an kai talaka ƙasa.
Kuma ba a daina haraji ba. Yanzu ɗazuma gwamnati ta sanar cewa za a kara haraji a wasu kayayyaki, kuma ba su daina ciwo bashi ba. Yanzu maganar da ake, bashi za su ciwo. Mu ƙyale su? Billahi lazi ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne. Ba za mu yadda ba, ba za mu jefa kuri'a mu dawo mu kwanta mu bacci ba. Dama Buhari ya koya mana, duk da ya cuce mu, amma dai ya koya mana, ko ba haka ba? Ku kasa, ku tsare, ku raka, ku jira. To billahi lazi shi za a yi a 2027. Kuma ba za mu daina addu'a. Duk wanda zai iya jefa ƙuri'a ya zauna ya noke ya iya jefa, in dai ɗan Najeriya ne, Allah ka tsine masa albarka. Za mu musu zaɓe ne na alatsi na uwar mai ƙarya. Ka ga mazaɓa mutanen da suka yi rijista sun kai 1000, wai ka ga wajen mutum 200 ne suka yi zaɓe ko ƙasa da haka. Ina sauran 800 ɗin tsinannu? Su ki su fito. To ba da su ba, su suka cuce mu ba. Akwai irin zaɓen da aka yi, billahi lazi mutum ko Fir'auna ne sai dai ya haƙura, ya san ya faɗi. To wannan shi za mu yi a 2027 wallahi, da izinin Allah. Duk wanda wai yake cewa wai an ɗebe ƙarya ne, ba za mu ɗebe tsammani ba. Mu yi addu'a kuma mu yi aiki, mu yi addu'a, mu riƙo da sababi. Billahi lazi wannan zalunci sai mun kawar da shi. Ina tabbatar muku wallahi, ko a bakin ranmu mun shirya mu wayar da talakawa. Mu ne masu wayar da kan, ba wasu ba. Mu buɗe musu ido su san yancin su, su san abin da ya kamata su yi, su fito su yi zaɓe kamar ba gobe, kuma su kare ƙuri'unsu. Duk wani azzalimi su sallame shi, duk wani mugu su ƙara mai mai yayi gaba. Amma zancen mun zaɓa wani ya ce wala ƙarya ne, sai dai ko ta wara ko ta wallare ko ta yi kuli kulun uwa kubura. Duk uban da iya ta haifa ta aura dole a ce masa baba. Ba za mu yadda mu zuba ido ba. Wannan zaluncin wallahi ba za mu yadda ba. Wannan policyn na kama karya, na zalunci, na a talauta kowa, na a danna kowa, na a murɗa kowa, wallahi tallahi sai mun yaƙe shi, sai mun kawar da shi da kuri'u, kuma za mu kawar da shi. To saboda haka wannan abin da muke cewa kenan, kuma wannan shine saƙon da duk inda muka samu kanmu bayan mun karanta wa mutane Allah ya ce, Annabi ya ce, to sai mun wayar musu da kai akan wannan. Dan aka tafi aka ci gaba da tafiya a haka, wata wannan wa'azi ma ba za mu iya ba fa, ba za mu iya ba fa. Yanzu ba ku ga majalisar karatu duk sun watse, saboda kowa harkar rayuwa ta sha masa kai, kowa yana neman yadda zai. To saboda haka zama bai same mu ba wallahi. Duk wanda bai da katin zaɓe, wanda waccan addu'a da ne fa za ta ci gaba da aiki fa. Waccan ba karamar addu'a ba ce fa, wallahi ita za mu ta yi. Allah, duk wanda zai iya yankar katin zaɓe, shekarunsa sun kai ya yanka, ya yanka, Allah ɗebe mai albarka. Wanda kuma yake da katin zaɓen ya ƙi je ya yi zaɓe, ya ɗauka wai wayewa ce ko burgewa ne, Allah ka ɗebe mai albarka. Wanda kuma ya je zai yi zaɓen, ga cancanta yana gani, ya biye son zuciyarsa, an bayi taliya ko an bayi kuɗi ko an bata zani ko akan wata buƙata ko wani son zuciya, Allah tsine masa albarka. To wannan insha Allah ta'ala ita ce addu'a da kowan ku ya kamata ya lakana, kuma wannan shine saƙon mu zuwa ga dukkan 'yan Najeriya. Duk wanda ya ga wannan saƙon ya tura ma wani, ya ce amin, ya tura ma wani. Wanda duk ya ga wannan saƙon shi ma ya yi ƙememe ya ƙi tura wasu su gani don su faɗaka. An ce wai an kawo shugaban INEC azzalumi ne, wa ana ta rigima, ku rabu da shi, mu yanki katin zaɓe. Wallahi ko shi ko Fir'auna ne shi bai isa ya canja mana ba, sai dai in ba mu yi zaɓen yadda ya kamata ba. Yanda kaga Jonathan yana ji yana gani ya ba da gari saboda ya san ya kayu, to kowane azzalimi a 2027 haka za mu masa da izinin Allah. Allah ka taimake mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bi, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka waɗannan fitintunun zamani ka kare mu. Gwani a cikin bayaninsa ya faɗi hanyar da za a ba kauce fitintunun zamani. Babu kamar ilimi, al'ilmu shar'iyyu sahih, lafiyayyen ilimin shari'a. Babu makamin da ake yakar fitintunun zamani da shi kamar ilimi. To a tashi a koyi ilimi. Duk wannan fitintunun zamanin in ka san Allah za su zo maka da sauƙi. Wallahi in baka san Allah ba ka ci karo da wa'annan fitintunun na zamani, ka tafi, tafiyar ruwa za su yi da kai. Da haka kowa ya tashi ya nemi ilimi. Kuma addu'an nan da ya ce a ta addu'a, manzon Allah da kansa yana neman tsari daga fitintunu. Ko a sallah, ba wata sallah da zai sai ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Lafazin Bukhari. Lafazin Muslim: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Hadisin Abu Huraira. Manzo Allah duk sallar da ya nemi tsarin Allah daga fitintunu.
To ina ni ko kai, mu tashi muna addu'a. Sannan yana cikin abin da yake tsare mutum daga aukawa cikin fitina shine taqwa. Allah ya ce: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amri, qad ja'ala Allah likulli shay'in qadra. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra." Da haka jin tsoron Allah nan yana sa mutum ya samu mafita daga kowane irin kunci ko fitinar da ya samu kansa a ciki. Sannan kuma a ringa mu'amalantar mutanen ƙwarai, suhbatul akhyar, mu'amala da mutanen kirki, mu'amala da mutanen ƙwarai. Ita hulɗa so ake ka yanke ta ma, domin tana cikin abu biyar masu lalata zuciyar ɗan adam: hulɗa, cuɗanya da mutane. To in ya kama sai ka yi cuɗanyar, ka nemi mutanen kirki, ya zama da su kake abokanta, da su kake zama, da su kake tattaunawa. To in ka riƙe waɗannan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka tsira. In ka riƙe waɗannan, insha Allahu zaka kai labari. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah ya kare mu daga fitintunun zamani. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, zurriyar mu da tattaɓa kunnen mu, Allah su ma ya kare su daga fitintunun zamani. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan waɗanda suke kama mutane a daji suna cinikin su kamar dabbobi, Allah muna roƙonka, Allah da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, Allah ka mana maganin su. Waɗanda suka ba su dama ko suka tsaya musu ko suka zuba musu ido, suka samu ranar da suke shanya, suke cin karensu ba babbaka, Allah ka haɗa su gaba ɗaya ka dirkake su. Saboda haka a nan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.